Sannan wa min asbabi ikrajihim min biladihim, akwai daga sabubban da ake fidda annabawa daga garuruwan su, annahum laysu ashaba amwalin kathira, wato ba su da dukiya da yawa. Kun gane ko? Wa yustahaqqu bihim ko wa yustahaqqu bihim, saboda ana ganin su masu sauƙi ne a dora walakanta su. Wa yastati'u bi dhalika ru'asa'u an yatasabbabu li ikhrajihim, saboda waɗanda ake shugabanni suna ganin abu ne mai sauƙi an kore su, mutane ba za su bi su don neman dukiya min biladihim. Wa kana Quraish tara anna al-ahaq bi risala huwa man kana zakiran. Quraish suna ganin wanda ya cancanta shi ba manzo Allah to wanda aka wadata, ba wai wanda ba shi da kuɗi ba. Wa qalu, sun kace, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min qaryati min qaryatayn, dan mi ba saukar da wannan Qur'ani wato ga wani mutum daga cikin alƙaryar nan biyu, wato cikin Makka ko cikin Ta'if, a samu wani babban mutum ciki a saukar da Qur'ani gare, sai a samu wani wanda yake maraya kawai ba shi da komi dan na samu. Sun ka faɗi haka nan haka da don haka da fa sababu ikhrajahu sabo min Makka, saboda haka sun ka sabbaba hidda annabi daga Makka. Wa akhbara Allah fi ma yati, Allah ya bayyana ga abin da ya attahe, annal mala laysa bi izzin, wa dukiya ba ita ce daraja ba inda wurin sa, wa innamal madaru ala taqwa, abin da makoma take inda izza take tsoron Allah din abin da yake wa ya rubuta kuma Allah in ya zaba shi kenan in ƙarfi ya kawo fa kala yake ci gaba.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تشرع إن الله لا يحب الفرحين.
To ga misali an taho cikin Bani Isra'ila, ga wannan mai kuɗi, wannan shi kuma da kuɗi, an ba wannan manzanci. Kun gane ko? Inna Qaruna kana min bani Musa, wato Qaruna yana cikin mutanen Musa. Wato da annin sa ne, kakan su guda. Ya farko sunansa ya wato ya Ibn Fahid ibn Lawan wa Musa ibn Imran ibn Fahid ibn Lawan, kun ga kakan su guda. Wa Qaruna ibn Khalid Musa, bayan haka nan kuma Qaruna dan babban innar Musa ne, wato wajen uwaye kuma da uwar Musa da uwar shi kuma abin nan uwayen su guda, wato uwa da uba ya hada da shi. Kun gane ko? Wa amana bihi ko? Wa amana bihi, imani da shi. Wa kana min as-sab'in alladhina istarahum Musa lil munajati, an kace Musa ya zaɓi mutum 70 sai su gana da Ubangiji su ga yadda ake ba Musa wahayi. To wannan karo ne da cikin waɗanda aka zaɓa, shi waɗanda aka zaɓa an kai da su. Wanda ne a kalaman na yaji magana Allah sun masa da Musa ala isa, sannan ya hasu da Musa ga manzanci yake zan ba shi ba ne tun daga shi da kuɗi. Wa Harun ala imamati, kuma ya ce yayi hasa da Harun dan ya kama shi ne shugaba bayan da Musa ya shiga wani wuri. Fara a nan fahu a haka ne kuma sai ya ga kansa ya cancanta bi masu bai ma gaba matsayin su da aka faru da saboda kasarar mali, saboda yawan dukiya. Fabaga alaihim, saboda ka yi zalunci a kansu bil kibri da girman kai, wal uluwi da ɗaukaka, wa kasaratul mali da yawan dukiya, ya ga shi yake kowa. Asalin bagayi wato ka raba mutane, ka yi abin da zai raba jama'a kashi biyu. Wa atainahu min al-kunuz, mun ka ba wajen tafkoki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ul quwwa, mun ka ba wajen tafkoki abin da mabudai ne kawai, latanu suna nauyi bil usbati ga jama'a ulul quwwa, waɗanda ke masu ƙarfi. Mutane masu ƙarfi ya zaɓi jama'a, ƙarancin jama'a mutum 3 zuwa 10. To in an ka samu kullun to ɗin shi mutum, waɗannan jama'a ba su iya ɗaukar su. Kun gane ko? Wa abin nan wa iddatun kila 70, mutane 70 su ne mutane masu ƙarfi, ko kuma 40, wakila 10 ko 10, wakila gaira zalika. Ku kaddara ne ko mutum uku ne an kace a ba su iya ɗaukar makullan so na kayan mutum. Eh, sai kana lahu qawmu Sai da lahu qawmuhu, lokacin da mutanen suka ce masa su bani Isra'ila, la tabra, wato waɗanda an masu imani suka ce a'a, kada kai girman kai da yawan dukiya, fara bakarin, kada kai girman kai farin cikin kai da girman kan farin cikin girman kai. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah ba ya son masu girman kai, masu nuna farin ciki da girman kai wai don suna da dukiya. Wa kai
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To ba mutanen su suna mai gargaɗi ba, sun kace kada kai girman kai ko kada kai farin ciki farin cikin girman kai. Wa kaje fi ma ataka Allahu dar lahira, ka nema ga abin da Allah ya baka na dukiya, ka nemi gidan lahira da wannan dukiya. Da an tukwari da zakka shine ka fitar zakka, wa tunfiqu fi sa'atillah, kuma ka ciyar da dukiyar nan wato ga Allah. Wace kada ka yarda manta da rabonka daga duniya, ai ka amal fiha lil akhirah, kai aiki cikin duniya don lahira. Fa fi hadisi yake ta nemo khamsan qabla khamsin, akwai cikin hadisi wanda ake cewa kowane mutum ka nemi amfanin biyar cikin biyar ko gabanin biyar. Shababaka qabla haramika, ka nemi amfanin ƙuruciyarka gabanin abin nan tsohon ka ya zo. Wa sihhataka qabla saqamika, ka samu ka nemi amfanin lafiyar ka gabanin rashin lafiyar ka ya zo. Wajina ka qabla faqarika, ka nemi amfanin wadata ka gabanin talaucin ka ya zo. Wata ragaka qabla shugulika, kuma ka nemi amfanin lokacin da baka da wani aiki gabanin ka shagala da wani aiki. Wa hayataka qabla mautika, ka nemi amfanin rayuwarka gabanin mutuwar ka ta zo. Wa huwa hadithun mursal, hadisi ne wanda yake an ruwaito shi amma an shafi sahabin da ya ruwaito shi. Wakila ma'anahu khudh ma tahtajuhu min ad-dunya, ko kuma an kace wato wancan fasara da an kai, wato in ka sami duniya to ka yi amfani da ita ta zama godiyar lahira. To akwai wata ma'ana kuma, kul ma tahtajuhu min ad-dunya, ka amsi ka ɗauki abin da kake so na duniya, wa akhrijil baqi, saura ku ka fidda shi. In ka samu dukiya to ɗebi wadatar ka, saura ka fitar ka yi ka gina addini. Qala Hasan na ko umira an yuqaddima al-fadla wa yumsika ma yughnihi, an umarce shi wato shi gabatar da abin da ya karu bayan ya ɗebe buƙatar shi. Wa yumsika ma yughnihi, shi riƙe abin da ke wadatar da shi. In ka samu wadata ka ɗebe abin da ya amfane ka wanda zai ishe ka, sauran ka hitar. Eh, sauran ka abin nan. Shekara ɗaya ko shekara biyu? Shekara ɗaya, kafin shekara ta biyu to an kara ma da yawa.
Ya ma'anar shafewa.
Eh, babu da yake da na abin nan ra'asul mali. Jalli ka ɗaya da jalli ba ko ni. To,
Ya ma'anar shafewa wannan.
Eh, sahabi? A'a, wato wajen riwaya kamar in ka ce wani ya faɗa min, shi kuma wani ya faɗa min, shi kuma wani ya faɗa masa, wani ya faɗa masa, ka ce annabi ya gaya masa. To akwai sahabin inda an ka ce sahabi wanda yake bai ga annabi ba amma yake annabi ya faɗa. Kaga lalle akwai wani tsakani. To wannan hadisi shi ake ce mursal. Wato akwai dan rauni gare shi. Eh, ka gane? To madalla. Kala. Ci gaba. Ba mu kare ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata ma mutane da yin sadaka. Kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka. Wala tabghil fasada fil ardi, kada ka nemi banna, kada ka nemi yin banna cikin kasa da amalin ma'asi, da aikata wa abubuwan zunubi. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, lalle fa ka sani Allah ba ya son masu banna. Annahu yu'aqibu, wato Allah zai musu azaba. To haka mutanen suke sun kai masa gargaɗi waɗanda an masu imani. To ci gaba. Kala.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله
Ya taho. Ga jawabin da yayi, ga jawabin da yayi. Kare inna ma utitu ala ilmin, da ya ce a'a, ai an bani zuciyar nan ne kawai saboda wani ilimi da wuri na, wato abin nan zan ina da ilimi ne na ina son abin nan sana'a. Wa kana alam bani Isra'ila bil kimiyya, ai kowa sanin ne abin nan ne chemistry, wato aikin abin nan juyar da abubuwa, haɗa magunguna da abin nan sana'a. Wa hudda tasarruf fi tijara, kuma ya san yadda ake kyawun kyawun da kawo abin nan juya dukiya da wata wuce wadda ra'a da ayyukan abin nan shuke-shuke, noma, wa anwa'il makasib, nau'ukan da kan abin nan sana'o'i duka ya yi kowa sani. Don haka yake wato wannan dukiya an kawo masa ne saboda wani ilimin da gare shi. Qala ta'ala, sai Allah yake: awalam ya zama anna Allah ta'ala laka min qawlihi min al-qurun, shin bai sani ba Allah ya halakar da wanda an gabanin sa nan al'ummomi ɗaruruwa da sun ka wuce nan annan man huwa ashad min quwwatin, daga cikin ɗaruruwan nan an halakar da wanda yake ƙarfi, tsananin ƙarfi, wa aka tar jama'a, kuma ya kace Allah ya halakar da wanda yake yawan tara dukiya. Wa alimun bi zalika, wato shi Qarun ya san haka nan. Idh annahu tasaba ilmuhu min ilmi man taqaddamu, domin ilmin da yayi littafin wasu ne ya karanta ko ake ya san ke da wasu yi ilmi. To wa alima bi tarikh, ya sani da tarihi, annahu mata man huwa akthar minhu jama'a. Tarihi, ilmin tarihi ya ba shi cewa sanin waɗanda da wuce gabanin su sun yi tarawa lil mali da dukiya. Wa lam yamna'hu al mal min al hidayah, shi wanda a gabanin sa dukiya ba ta hana shi, ba ta hana shi halaka ba, fa halaka ya halaka. Wa kadhalika huwa yahliku Allah, shi ma Allah zai halakar da shi in bai bari ba. Wala yas'alu an dhunubihim al-mujrimun, Allah yake ba a tambayar masu laifi da laifin su. Li ilmihi ta'ala bihim, la yas'alu an dhunubihim al-mujrimun, Allah ba ya tambayar ko la yas'alu, ba a tambayar masu laifi da zunubin su, domin Allah ya san komi. Fa yadkhuluna an-nas shiga wuta bila hisabin, babu wani hisabi. Wa yas'aluna su'ala tawbihin wa taqriya, amma yana yiwa wani lokaci ana tambayar su don zargi, amma wai Allah ya yi binciken su don ya san abin da sun kai bai buƙata haka nan. Sai dai ana tambaya tambayar abin nan zargi, kuma abin nan kada ya ce an yi mai da laifi. To ci gaba, fakaraja.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
To bayan an yi wannan yayi jawabi, kun ji jawabin da an kai da abin da an ka bashi ansa. To sai fakaraja, sai Karun ya fita ala qawmi ga mutanen fi zinati, yayi kawa, ya shiga cikin kawa sosai, sannan ya fito cikin mutane. Qala inna ma utitu ala ilmin lakum wa ma bainakum itiradu. Wa kharaja fi zinati, ya fita cikin kawai bi atba'ihi da mabiyan alkafiri ne masu yawa, rukubanan duk suna akan dawaki. Mutahalli suna masu qabi malabisin sa tuwaji na zinariya wal hadidi kuma ga hadidi. Khuyul wa bigal, wasu akan dawaki, wasu akan alfadarrai, mutahalliya waɗanda yake an yi musu kawa. Qala alladhina yuriduna hayata dunya, waɗanda ke son rayuwar duniya da sun ka ganke sai suka ce ya laita lana mithl ma qala ma utiya Qarun, da dai ake muna da abin da an ka ba Qarun, ina dai da mun samu irin wannan samu da an ka ba Qarun. Innahu la duwazin azim, lalle shi ba abucin rabo ne mai girma. Wato abin nan wawa yake cewa haka nan suna ganin shawa. Wa qala
Idan ya zama dukiya ba ne ba yau sha'awar cewa Allah ya yi kuma yadda ya ba wani.
Wannan yana da kyau jimla kenan, kuma yi an kai amfani da shi. Eh, shi ne yawan ilimi dai ba da amfani. Sai an yi aiki da shi ne, haka ne. Ci gaba. Wa qala.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
To wa qala lahum alladhina utul ilma, waɗanda an ba ilmi, wato waɗanda suka sa hakikanin al'amura, suka ce ma wawaye masu ganin shawar Karu. Wato waɗanda sun san abin da Allah ya wa'adi lahira ga wanda ya bi shi.
Sai su ce wai da kun kai don ku samun lahi, wato samun ladan lahira, samun ladan Allah a lahira, shiga cikin aljanna, khairun yafi liman amana, wato yayi abin da aka ba karu, wato wannan alkhairi liman amana ga wanda imani wa bil fali aikata aiki na ƙwarai min ma uta da abin da aka ba shi, yayi abin da aka ba karu cikin duniya. Wala yulqaha, amma ba haɗa kowa da wannan kalma ko da samun aljanna illa sabirun, sai masu hankuri ala tsati ga asa'a wa al ma ya kuma wanda ke iya ba da hankuri, su ɗaya za su iya gamuwa da wani. Fa hasanna
وما كان من
To kun ga kenan da jahilai da malamai sun ka dora abin nan. To ai haka nan ya auku ga karu. Fa hasanna bihi wa bidahi Allah, mun ka shahe shi da shi da gidansa, wato mun ka shahe kasa, mun ka shahe cikin kasa da shi da gidansa. Shi kenan lif kamar babu shi. Amma ga Allah kun min bai da wata jama'a ya suruna huwa da ke taimakon sa min dunillahi wannan da ba Allah ba. Bi an yamna'u anhu al-halaka, shine fa hana halaka da gare shi, babu wasu da ke hanawa. Wa ma kana min muntasirin, shi ma bai hana kansa, bai cikin masu hana kan kawunan su. Ba ba.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
To, wato bayan da kasa ta canye shi da shi da dukiyarsa, sai kuma wawayen da an kawo gargaɗi sun ka komo ga hankalinsu. Ba su ba da gaba da makanu bil amsi, waɗanda sun ka wayi da sun ka yi burin wurin na jiya, sai suka wayi gari ya kulu na suna cewa wai anna la yusuru rizqa liman yasha wa liman yasha, wato Allah hakika Allah na shin hida wa arziki ga wanda ya so min ibadi daga cikin bayansa, wa ya kadir kuma yana kukuntawa ala man yasha ga wanda ya so duka. Allah na bayar da samu ga wanda ya so, yana hana shi ga wanda ya so. Wato wannan magana kuma wai wajen mamaki. Laula amanna Allahu alaina, ba don Allah ya yi muna kyauta ba, na haka wajen da ya ja da ƙasar da mu, wato mu ma mun yi arziki da ba ana da mu ba. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, wato wai abin nan, wato yadda al'amari yake, la yuflihul kafirun, kafirai ba su samun nasara min ni'matin lahi bi hina idina, wato ba su abin ba su samun abin nan, ba su samun nasara. In lam yu'minu, da nan ba su yi imani ba, wa aka kuwa amfana su ciyar da dukiyar su fi wujuhin jiyar ga hanyoyin alheri, ba su yi haka nan ba. Aw la yastahiquna al-mansaba al ko kafirai ba su cancanta a ba su wurin daraja madaukakiya duk yadda an ka ba su fil akhirati ga lahira, li'anna al-mala galiban yunsihim rabbahum la, domin in an ka ba su dukiya a nan duniya, to dukiyar nan ita ce sa su mance da ubangijin su su ba shi da abin nan. A ce kenan wawa ko kafiri bai cancanta da daraja ko an sa shi sama zai wato fa yabtaguna hawa sai su nemi kwatowa, wa ya haɗu kuna fa halaka min da qarun, kamar yadda qarun ya halaka. Thumma qala ta'ala ko abin mudakata abin nan.
والعاقبة للمتقين.
To bayan ya gama kissar karu, to sai ya shiga yana ɗin nan taki ba comment, wato ya ɗauki manyan matsaloli. To sun ma kaba ta'ala ana kissar karu ne, ya taki da kissar karu ya ce tilka darul akhirati, wancan gidan lahira, Naj'aluha lil ladina la yuriduna ghuluwan fil ardi, muna sanya ta ga wanda ba su san ɗaukaka a cikin ƙasa, bil bagai da zalunci, ba su san ɗaukaka da zalunci akan ƙasa, to su ake ba wancan gida na lahira. Wala fasadan, kuma ba su son banna, ba su son ɗaukaka da banna shi da zunubi. Wal aqibatul mahmuda, sannan aqiba wanda ake so, ƙarshen al'amura na ƙwarai wanda ake so, lil muttaqin, kuma da aikin su na dukiya.
من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
To man ja'a bil hasanati, duk wanda ya tau da aikin ƙwarai guda, falahu khairun minha, yana da abin da ya fi wannan aiki guda, wato za a ninka masa shi, karanci a ninka masa sau 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mugun aiki guda, fala yujza, ba a saka masa da azaba illa mithlaha, ko wala yujza alladhina amilu sayyi'ati, ba a saka waɗanda sun ka aikata miyagun ayyuka sai sakamakon abin da sun kasan suna aikatawa. Wato kenan mugun aiki sakamako guda, amma na ƙwarai za a saka masa sau 10. Amma wannan inda yake ba ɗaukaka addini ba ne, wanda ya dan ya ɗaukaka addini shi kan karanci sau 700. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. In ya zan fi sabilillahi sai a ninka ta sau abin 700. Amma ya alheri ne kawwa wani ko abin nan wanda yake bai shafi wannan ba, to karanci a ninka sau 10. Kun gane? To ci gaba, sun ma gaba.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
To sun ma gaba ta'ala an maudu'i sura, bayan haka nan aka komo sura gaba ɗaya cewa takidi a faɗi wasu manyan al'amura cikin ta. Annal anbiya yulaquna adan, wato annabawa suna gamuwa da wahala kan azaba min, wato wahalar mutanen su da'ima har abada, wato duk masu wa'azi haka suke kullum. Wa yukhraju qaumun, mutanen suna fitar su min biladin da garuruwan su, kama ukhrija Musa, kama yadda aka fitar Musa daga Masar, wa kama ukhrija Quraysh, akhraja Quraysh annabi, kama yadda Quraysh sun kai da annabi. Bi wa'adin minhu ta'ala, wannan wa'adi ne na Allah, annahu yarji'uhu mukarrama, Allah zai mayar da shi alhadi da daraja. Wa qala, ya ce, innal ladhi farada alayka alqur'ana, wannan da ya wajabta ma samun addini, wanda ya saukar ma Qur'ani, ai anzalahu ilayka, ya saukar da Qur'ani gare ka, wa wajaba alayka tilawatu, ya wajabta ma karatunsa, wa tablighahu, da inda shi zuwa ga mutane, wal amal bima fi, ya wajabta ma aiki da shi, aiki da abin da a cikin sa. To wannan da ya azama wannan aiki, lara duka ila ma'ad, mai mayar da kai zuwa ga makomarka ne, garinka, ai baladi ka zai mai da kai garinka, wa huwa Makka, saboda kar ka ji ciwo dan ka je to haka. Rawal Bukhari, wa Bukhari ya rawaito an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, fa ma'adu rajuli baladuhu, makoman mutum garinsa, li'annahu yansarifu min, domin yana tafiya ya juya da gare shi, fa yaqudu ilayhi, sannan ya komo zuwa gare shi. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja min al-ghari, shi annabi lokacin da ya fita daga kogo, kun ga ake tsara da sun kai niyyar abin nan fitar da shi, ko lokacin da sun kai niyyar kashe shi, sai ya fita ya shiga cikin kogo, ya kwana 3 cikin kogo. Daga nan lokacin da ya fita, wani zalabin Juhfa, ya yi tafiya har ya kai Juhfa, baina Makka da Madina, tsakanin Makka da Madina. Wa Arafa tariqa, ya san hanya fi sa ilaiha, da yaga hanya wata ta komawa zuwa Makka, sai ya tsore begen komawa Makka. Wa zakara maulida, wai tuna wurin da an kai shi, wa maulida abi dan da an kai ubansa. Fa nazala alaihi Jibril wa qala lahu, sai Jibril ya sauka ya ce masa, aka shaku ila baladika wa maulidika, kana bege zuwa ga garinka wurin haihuwarka? Fa qala alaihi salam, na'am, ina bege komawa. Fa qala Jibril, inna Allah ta'ala yaqulu, Allah na cewa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad, wannan da ya wajabta ma aiki da Qur'ani mai mai ka ne zuwa ga makomarka. Yani.
Ila Makkata zahira alaihim, ba wai ka koma kana raje raje ba, kana mai bayyana akan su karin jaye su. Kullu rabbi alam bi man ja'a bil huda, kace kuma Ubangiji na shine masani ga abin da ya zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda a cikin bata. Allah ya san wanda akan shiriya, wanda kuma ya san wanda a cikin bata. Wa hadha raddun li qawli kufari Makkah, wannan kuma raddi ne ga maganar Makka, mutanen Makka, innaka fi dalalin, suka ce kana cikin bata, wannan wanda ke cewa addinin ubanninsa ba daidai suke ba. Fa huwa al-ja'i bil huda, to annabi shine mai zakuwa da shiriya, wa hum fi dalalin, su kuma suna cikin bata. Kun fahimta ko? Wa alim bi ma'ana alim, Allah shi an masani. Kun gane ko? Don babu wanda ya san lokacin komowa ce. Don wa ma kunta.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
To kuma an ka ce ma annabi wa ma kunta qabla maji'i risalati, da gabanin manzanci ya zo gare ka baka zantar du kana fatar an yulqa ilayka kitabu zuwa ma littafi ba. Za wato lokacin da kana cikin kurciyarka har zuwa shekara 40 ba ka zaton za a kawo ma wani littafi illa rahmatan, wato kenan ba nema kai an ka baka ba, lakin ulke ilayka, wato an jefa ma shi laysa an mi'adin, ba don wani alkawari ba, wala an talabin sadiqin minka, ba don wani nema ba, ba zuwa yayi zaune da Allah ba ni littafi Allah ya yi ba, haka kawai an kace ungo. Kun fahimta ko? Bal rahmatun, wato rahama ne da ajali rahmatin min rabbika, an baka don wata rahama daga Ubangijinka, litashkurahu, don ka gode masa alama na abu don abin da ya ma ni'ima min zalika alayka, wato na wannan zuwa gare ka. Kana zaune baka san komai ba, dan ƙwace ungo ba a ce kai kowa cikin kuɗin halittar Allah, akwai kyautar ta wuce wannan. Saboda haka wala abin da min rabbika litashkurahu, don ka gode masa alama an ama bihi min zalika alayka. ثم أمره تعالى بخمسة أشياء, bayan kana Allah ya umarce shi da abubuwa biyar. Ga sunan fa kala ya ce wala takunanna zahiran, kada ka zama mai taimako ga kafirai ala dinin ga addinin su allazi da auka ilayhi, ba suna ƙoƙarin su ce a bar wa'azi ba komo ga addinin su, to kaka taimake su shi sai.
Wato da nema ba kamar yadda ya salati ya nema ke.
Eh.
Da nema ba kamar masu salati ba.
A bai nema ba.
Su ne ma suka yi haka.
Bi an ta sali fi kada kai sulhi bi shay'in da komi yuhibbuna ko min wanda yake suna so, kada babu sulhi ga addini, babu sulhi, gaskiya Allah yake shi kenan. Na ɗaya kenan abin da aka umarce shi. Na biyu wala tuddannaka, ci gaba.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Magana sama. Farko ka ce da addini babu sulhu. Ko dai da aqida abin da ya shafi da
Ba aqida. Ga aqida babu sulhi. Eh, ba yiwuwa ka ce wai in bar wa'in abin nan in rage. Tilas ne abin nan aqida ko a kawo ma abin da ya karkace wancan ta ka komo ko kuma shi kenan. Eh, ka ba fada.
Eh, abin da ya samu kai magana cewa ga addini ba a sulhu, sai ka ce a'a. Addini abba a sulhu ko dai Don shi za a ba shi da wanda ba a sulhu.
Ba ga aqida. Eh, to aina ya hi ƙarfin aqida nan hawa addini.
A to ni ko ba addini.
A'a, yana yiwa da aqida kuma an umarce shi, yana yiwa ga abin da kai amma ba ka faɗa.
Eh, to amma ai kaga in an ce da addini ba a sulhu, har ko addini suna da yawa kuma akwai sulhu.
A'a, akwai waɗanda an kace ana sulhu tsakanin musulmi da kafirai na zama. Eh, lakum dinukum waliya din. Eh. Wala yasuddannaka an ayati Allah, kada su karkatar da kai daga ayoyin Ubangiji. Kun gane ko? Ba da izin zila bayan magana annabi kuma kai wa'azi. Kun gane ko? Walam yu'athir al-jazima fil fi'li li bina'ihi, nan da yake wala wadu ila rabbika la takunanna min al-musrikin. Kun gane ko? To ci gaba. Wala ta
ولا تدع مع الله إلها لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
La tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, kada ka bauta mu wani abin bautawa tare da Allah. Wato kada ka kira wani wanda ba Allah ba. La ilaha illa, ba wani abin bautawa, ba wani abin kira sai Allah kawai, sai shi. Kullu shay'in halikun illa wajhu, komai mai halaka ne sai zatin sa. Shine illa iyyahu, sai Ubangiji kawai ta'ala, ko kuma sai yarda shi. Wato in an ce komai na halaka sai Allah, duk halitta Allah za ta halaka, za ta mutu kamin ta koma tashi, sai shi ɗaya ba ya mutuwa. Ko kuma kullu shay'in halikun illa wajhu, komai kai na duniya kamin shekara kaza an manta, amma aikin da kai na alheri ba a manta da shi. Kun gane kun yana nan ana cewa wanda ya kaza. Lahul hukum, Allah shi adda hukunci mai zarcewa. Wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ake mayar da ku. Wato an ta kai wa maka da wanda tare da kai bin nushur ga tashin kiyama, wato tashin min kuburkan da kaburkan ku. Wa man ta kana annahu ya mutu, wanda ya tabbata cewa kina mutuwa, wa yusharu ila rabbi, ta da zuwa ga ubangijinsa, fa innahu la yuhalu, ba shi saba ma ubangijinsa shi sai in ga komai amara bihi, wanda ya umarni da shi, aw nahahu an, ko ya hane shi daga barinsa. Nan ya kamata ce amara hu bihi, ya umarce shi da shi, aw nahahu an, ko ya hane shi daga barinsa. An gyara nahahu an, amara hu bihi, amara hu bihi, an gyara ko amara hu bihi aw nahahu anhu, wala yakhafu ahadan ghayrahu, kuma ba zai ji tsoron kowa wanda ba Allah ba. To sura ta kare.
Mun gane sura ta
To ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan suratul Ankabut, abin da Ankabut gizo gizo, don za a yi wani magana ciki wanda yake ya hada da shi, don haka ake ce masa suratul Ankabut. Makka ta sauka. Wa hiya 69 aya, aya 69 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi anna al-iman laysa kalimatan tuqalu faqat, wato abin da take karantarwa, wato imani ba kalma ce wadda mutum zai faɗa kawai ya gama ba. Wato in mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya yi shiru, shikenan ya gama. Hatta yashabaha al-amal wa sabru ala al-ibtila'i wa rida bi hukmillah, sai waɗannan abubuwa sun haɗu da ita sannan imani ya tabbata. Shi ne wato aiki ya abuci kalman nan, wa sabru ala al-ibtila'i, da hankuri ga musibar da ta sami mutum, jarrabawa da ta same shi, war rida bi hukmillah, sannan da yarda da hukuncin Allah. Waɗannan abubuwa uku in sun haɗu da kalmar shahada, to nan ne ta yi amfani. Wato gashi nan ta yi. To bismillah. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
To bismillahir rahmanir rahim. Alifun lamun mim. Allah ya san ma'anar waɗannan. To ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, shin mutane na zaton a ƙyale su su ce mun yi imani kawai, wa hum la yuftanuna, alhali ba za a jarraba su ba. La yukhtabaruna, ba a jarraba su bima tubayyinu bihi haqiqata imanin, ga abin da yake na bayyana wa haqiqanin imanin su, ko ya tabayyana bihi haqiqata imanin min mashaqit takalif, na abubuwa na wahala na kallafawa da aikin shari'a. In sun ce mun yi imani shi ke na ƙyale su, shi ke na isa. Kal muhajara, kamar ai mutum ya imani ke hijira, wal mujahara, ko abin da mutum ke ƙoƙarin tsare kansa daga zunubi, wa rabbi shahawat, da kakkaɓe wa shawoyi, wa wada'i takali, sannan da ayyuka na abubuwan da ake azaba mutum na shari'a, wa anwa'il masa'ib, da nau'ukan musibu fil anfusi, ga rayuka, wal amwali, da dukiyoyi. Ya tamayyaza al-mukhlis, wato wannan bai yiwa sai an jarraba.
Ya tabayyana al-mukhlis, domin mai imanin ƙwarai ya bayyana, min al-munafiq, daga wanda yake da munafiki, wa sadiq fi din min al-munqalib fihi, wanda yake mai tabbataccen addini ya tabbata bisa ga wanda yake ya shiga yana shakkawa, ta yana in ya samu daidai ya zauna, in bai samu daidai ba ya koma. Shine munqalib, wato mai makarkata, bai tsaya wuri guda ba. To wali yanalu bi sabri alaiha awaliyat darajat, kuma za a jarraba su domin wanda ya hankuri, waɗanda sun kai hankuri su sami darajoji waɗanda an maɗaukaka. Fa inna mujarrad al-imani in kana min ikhlasin an ikhlasin, wato imani kawai babu ikhlasi, babu tsarkakewa, la ya kata bi ghayr khalas min al-khulud fi al-azab, zai hukunta komai sai dai tsira daga dawwama cikin wuta. Idan mutum ya yi imani amma babu wani aiki, ya mutu da imanin kawai, to wannan ba ya hukunta masa sai dai yana hukunta masa abu guda, ba zai dawwama cikin wuta ba. Amma kuma ya samu daraja madaukakiya, wannan sai an jarraba shi, ya yi hankuri, ya yi abubuwan da mun kasa kamar yadda abin ci gaba.
Kal muhajara wal mujahada.
Mujahada wato mutum ya dora ƙoƙarin tsare kansa daga zunubi. Ka gane? Wannan ya hada da mujahada, yana yi wa mutum ka kai dai, ko kuma yana yi wa har zuwa jihadi ga abin nan tsakani da kafirai. Ka gane? To.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Wato yana ce mujahada, faɗa da matsayinka. Tun da farko sai ka fara faɗa da ranka, sannan da ƴaƴanka, da matanka, da makwabta, har da garinka, sannan ya zuwa duniya. Kun gane ko? To, wala karfatan alladhina min qablihim, Allah yake hakika mun fitini waɗanda mun jarrabi waɗanda a gabanin su, gabanin waɗannan musulmi na yanzu, min al-umam salifa, na al'ummai waɗanda sun ka shuɗe, mun jarrabe su bi anwa'i takalifi, da nau'ukan wato shari'o'i ko kuma abin nan wahaloli, wal mashaqi, abubuwa masu nauyi, fa sabaru alaiha, sun kai hankuri akan wannan, akan ɗaukar su. To saboda haka mutanen ka su ma su zan haka, wato musulmi su zan haka. Fala ya'lamanna Allahu alladhina amanu in sadaqu, lalle Allah yana sanin waɗanda sun kai gaskiya da imanin su alal alam ilmu mushahada, wato Allah ya sani kuma wato yana yin haka nan li alaman yana sani, sanin nan na mushahada, abinda an ma'anarshi ya bayyana ga ɗan uwanku wanda an musulmin ƙwarai da kuma ya bayyana wanda ba na ƙwarai ba. Wannan ba zai bayyana ba sai an kawo muku wahala. Nan ne na ƙwarai zai ɗauka, wanda ba na ƙwarai ba sai a ni kana yayi baya. Wala ya'lamanna al-kafirin, kuma lalle Allah na sanin waɗanda an masu ƙarya shi wato ga addini, zai bayyana kuma ga mutane. Wannan duka bai yiwa sai da jarrabawa. To ci gaba.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Am yahsibuna ya amal am yahsibu alladhina ya'maluna sayatin, waɗanda ke aikata wa muyagun aiki suna zato, wato waɗanda ke shirki ko kuma zunubai suna zato an yazbutuna su tsere muna, ya kutuna su kuce muna, falanan da ke ba za mu musu azaba ba. In suna zaton haka nan, sa'a ma ya hukumuna, abinda suke hukunci da shi ya munana. Kace kawai na zan musulmi, kai ta aikin kana rahi, sannan kuma kai tsammanin Allah bai kama ka. To in sun yi haka nan, wato abinda hukunci da sun kai ya munana. To ci gaba.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake yana fata da gamu da Ubangiji gamuwa ta farai, fa inna ajal la latin, to ajalin Ubangiji lokacin sa zai zo. On faliyasta idda lahu, shi tattali, wato wanda ke so shi tattali yana zuwa. Wanda ya san yana zuwa kenan tilas ne tattalin tafiya. Wa huwa samiu, Allah mai shine mai ji ga maganganun bayan sa, kuma masani ne ga ayyukan su duka. To ci gaba.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله غني عن العالمين.
To wa man jahada, duk wanda ya jihadi, Wato wanda ya jihadi, jihadin nan kina yi jihadu harbin, wato jihadi na zuwa yaki, aw nafsin, ko kuma jihadin ran sai ya ƙoƙari ya kanje ransa daga zunubai. Wal maqsud huna jihadun nafsi, abin da ake nufi nan wato jihadun nafsi, don wancan sai an taru, wato mutum ya tsare kansa, ya faɗa da kansa. لأن السورة مكية, domin wannan sura Makka ta sauka. Wali annahu akbar min al-harbi da sai kuma jihadin rai ya yi tsanani bisa ga na takobi. Kun gane ko? Eh, shi yadda kai ya yi tsanani bisa kai yaki da masu, domin shi an makiyanka na tare da kai. Na shi ne na zuciya. Wa inna ma jihadi nafsi, to duk wanda ya jihadi to yana yi don kansa ne kawai. Fa inna manfa'ata jihadihi lahu, amfanin jihadin na zai komo gare shi, la lillahi, ba don Allah ba. Ko da na takobi in kun yi ku samu ganima ku tsare addini. Kun gane ko? In ka tsare kanka daga zunubi ka huta, hatta daga abin nan cikiwar wata da ake samu a wurin kanna. Inna Allah la ganiyun 'anil alamin, lalle Ubangiji haƙiƙa wadatacce ne daga duniya duk gaba ɗaya. Al-insu wal jinn, bai buƙata aljani, bai buƙata mutum, bai buƙata daga aljani, bai buƙata daga mala'iku, wa an ibadatin kun bai buƙata wato ibada su duka. Wato saboda a ce wanda ya yi don kansa. Wato kenan ko duk abin da an ka ce mu yi jarrabawa ne gare mu don amfanin kanmu, don a ga na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba.
Wato in mutum yana neman maki ya nemi na cikin kaji
kanka a farko. To ci gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
To wallazina amanu wa amilus salihati, wanda sun kai imani kuma sun kai aikata ayyuka na ƙwarai, wato kenan imanin su ya tabbata kenan, ya yi ƙarfi. La nukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle za mu karkare musu ayyukan su, miyagun ayyukan su, bi amali salihat. Wato akwai ƙananan zunubai waɗanda yake ba su buƙata ga su ba, in dai kayi aikin ƙwarai to Allah zai karkare su. Kamar ka gamu da wata mace ka sumbunce ta ko ka fakare ta, wannan duka ƙanana ne.
Matan wani fa?
Eh, ba san wani. A yin zina shi ya kai babba. Ka gane?
Domin nan ya zama an ce mata wani don duk.
Wato duk kuwa ko ce wata wadda ba ta ba.
Wannan abin ƙarami ga tana cewa kar mu kusanci zina.
In kada kusanta. A sai kenan in abin nan abin da bai kai kusa, abin da bai kai gare ka ba duk abin nan ƙarami ne.
Ba kula fa ya kai kusa da.
Eh, ai da aka kada ku kusa. To in kai kusa ba zai wa kai haram. Haram ɗin nan duk a cikin kada da.
Gaskiya ne, amma
Wal najziyan ko kun gane ko? Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malu. Allah yake kuma in sun kai imani sun kai aikin ƙwarai, ƙananan zunubai za mu karkare musu, kuma ba haka nan ba wannan ɗaya ba, za mu saka musu mafi kyawun aikin su. Ai an abin nan nasabahu bi naz'il khatib, wato muna saka musu, ai nujzihim bi jaza'in ahsan, za mu saka musu sakamako wanda ya fi kyawu mimma yasaykuna hu ga da suke cancanta ga aikin su. Wa huwa muda'afu mudaf wal mudafu ilayhi bi ahsani alladhi, mafi kyawun abin nan kanu ya mulkin sun kasan suna aikata ko sai da sun aika da ƙwarai. Ga ko kuma duk aikin su sai a dubi wanda ya kyawo a daidaita saura duk su kai gare a yi daidaita na a ba su abin nan lada. Kun gane? Ci gaba. Wata ne insani.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To wasa na insani bi walidayhi husnan, daga cikin jarrabawa mun umarci mutum ya yi ke kyautata ga mahaifansa.
Ai Isa an za Isa iza ko Isa in za husni, wato wasiya mai kyau, bi an yubirruhuma, wato shine wato su kyautata musu, wa yuhsinu ilayhima, ki kyautata zuwa gare su, bi kulli ma yumkinu, ga duk abin da yake yiwa gare su, min wudu ilaysa na hanyoyin kyautatawa, min i'ta'ihim al-mal, ba su dukiya, wa da khidmat ko su musu aiki, sannan kuma su sauƙaƙa sauƙin magana, wa adamin mukhalafati lahum, da rashin saba musu, wa gairi zalika, da wani waɗannan duka suna cikin kyautatawa. Walakin bi sharti wuqu'i fi shari'a, amma da sharadin kada mutum yayi abin da yake shari'a ba ta yarda ba. Kun gane ko? Duk abin da an kace kai musu, to kada ka yi wanda yake ya saba mu shari'a. Dan ni a dalilin wannan magana? Qaulihi ta'ala, magana shi, wa in jahadaka, sai sun ka matsa maka, hamalaka bi shiddati rasima, wato sun ka matsa ma, bi shirka bima laysa laka bihi ilmun, don ka hada kai shirkin abin da baka da ilimi gare shi, wato ka hada wajen aikata musu abin da bai baka da ilimin cewa wannan yayi daidai da shari'a ko bai daidai da shari'a ba. Fala to sai uku ma nan kar ka yi musu ka kar ka ji shi da ishraki, wato ga wannan shirki, wato kada ka hada shi da aikin da an ka ce kai musu, ko da sun matsa sun ce tilas sai ka aika da kai. Li'anna haqqi fawqa huquqil makhluqat, domin Allah na cewa haƙƙi na ya wuce na mutane, saboda haka in sun ce ka saba ni, kar ka saba ni. Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni makoma ta take da ku da uwayen naku. Wa unabbiukum bima kuntum ta'malun, ba ku labari ga abin da kun kazan kuna aikatawa. Fa ujazikum bihi, in saka muku da gwargwadon aikin da kun kai.
Wato nan yana nufin
Amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Wallazina amanu, waɗanda sun kai imani, wa amilu salihat, sun ka aikata ayyuka na ƙwarai, wato aiki na ƙwarai shine wanda ya daidai da shari'a, sannan ga ikhlasi, walam yujawizu haqq Allah, ba su wuce haƙƙin Allah ba, sun kai aiki na ƙwarai ba su wuce haƙƙin Allah ba. La nudkhilannahum fi salihin, lalle za mu shigar da su cikin aikin, za mu shigar da su cikin mutanen kirki. Wato mutanen kirki su ne annabawa da waliyai, bi anna kiram shine mutara da su tare. Kun gane ko? To wannan kenan aiki wanda yake zuwa ga uwaye wanda bai saba ma shari'a ba. To ci gaba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
To da nisa na an gyara. Lamma bayyana al-mu'minina al-mukhlisin, lokacin da ya bayyana mu'minai na ƙwarai, to wal kafirin, kuma ya bayyana kafirai waɗanda yake sun karkace daga abin da Allah ya ce. Bayyana halin munafiqina, sai to da halin munafikai, domin su suna tsaka kenan, ba su ba musulmi ba, ba kafirai ba, suna tsaka. Fa qala, ya ce ga sunan. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai wanda ke cewa mun imani da Allah. Fa idza udiya fillah, amma in an ka cuce shi, wato ga al'amarin Allah, wani abu musiba ta same shi saboda ya tsare addini, ja'ala fitnatul nas ka billah, sai ya sanya azaban fitinan mutane kamar azaban Allah. Fil khawfi, da tsoro, minhu, ga zai ce a'a, wannan ina tsoro in na yi haka. Kun gane ko? Fa yuti umkai ki da'a ga mutane, fa ina su dora munafiki kenan. Wala in ja'a nasrun, kuma in taimako ya zo na rabaka daga wajen ubangijin ka, wato in taimako ya zo ga mu'minai daga wajen Ubangiji, wa gani mu musulmi sun kai ganima, la yaqulanna, kuma lalle zai ce wanda ko wato zai ce ko la yaqulun, za su ce inna kunna ma'akum, ai mu muna tare da ku. Lokacin da aka ce ai jihadi ya tsire ta don tsoron a kashe, sannan ba haka nan da an ka samu ganima sai ce ai muna nan tare da ku fil imani, da imani, fa aiki da kuna fil ganima, saboda ku hada da mu cikin ganima.
Qala Allah ta'ala, Allah yake: alaysa Allah bi'alam bima fi sudur alamin? Allah bai zan ya ji sani ga abin da a cikin zukatan abin nan talikai ba, abin da a cikin zukatan su min al-imani wal nifaqi, na imani da munafiki? Bala, ya sani. Ashe kenan wanda yake ni mu'mini ne, amma ya an ce ga aikin addini, wato yana tsoron mutane ga yi, da munafiki ne. Allah ya tsare. Wala ya'lamanna Allahu alladhina
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
To wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, lalle Allah yana ya san waɗanda sun kai imani da zukatansu, ya san na ƙwarai. Wala ya'lamanna almunafiqina, kuma Allah ya san munafikai, ba sai ya jarraba su ba, amma da ya jarraba su da aiki ko kuma da wata fitina, to nan ne kuma ku za ku san junan ku kenan. Fa yujazil fariqain, zai sakamako ga nau'in biyu fil ilaini, ga ayyukan su ko wallahu fil ilaini la munqasim. Lalle Allah ya san wanda sun kai imani, kuma ya san lalle waɗanda an munafikai. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
To wa qala alladhina kafaru, waɗanda sun kafirta suka ce lil ladina amanu, waɗanda sun kai imani, shugabannin kafirci sai su tsora cewa mu'minai: ittabi'u sabilana, ku bi hanyar mu a zauna lafiya, ai dinina, ku bi addinin mu, wannan hamin khatayakum, mu kuma za mu ɗauki abin nan zunuban ku, in kun yi laifi za mu ɗauke muku, domin mun manyan addini ne. Ittiba'ina, wato gabe mu, in kana in ha akwai laifi gare ku za mu ɗauka. Wal amru bi ma'ana al-khabar, wato ku bi mu, in kun bi mu za mu ɗauki kayan laifin ku. Wa ma hum bihamilina min khataayahum shay'an, ba su iya ɗauka komai daga zunuban waɗannan da sun ka kira ya zuwa gare shi. Innahum lakazibun, su lalle makaryata ne fi zalika, ga wannan magana, ba mai ɗaukar laifin wani, saboda ka duk wanda ya bi wani ga laifi, kayan sanana a kan wancan bai ɗaukar masa komai. To ci gaba. Wala yamilu.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
To wala yahmilunna azqalahum, wato su masu jan mutane zuwa ga kafirci lalle suna ɗaukar nauyin kayan zunubin, wa asqalan ma asqalin, da wasu nauyayen kaya tare da nasu. Bi qawlihim lil mu'minina ittabi'u sabilana, in sun ce ku bi hanyar mu, wato ku bar addinin ƙwarai don a zauna lafiya. To wannan magana, in waɗancan sun bi laifin su, za su ɗauki nasu laifi, amma kuma za a halitta wani laifi kamar shi a haɗa mu waɗancan da sun ka ja. Wato kenan ga laifin su, ga laifin kira. Abun ya yi abin nan. Wa idlalihim muqallidin, da ƙasar wadda sun kawo waɗanda sun kai dogara da su. Wala yus'alun yawmal qiyamati, lalle ana tambayar su ranar kiyama, amma kanu sun ga da sun kaza suna tsakawa na ƙarya, ayyaka dubuna suna tsaka ƙarya Allah ga Allah, suna ta za su ɗauki laifukan wasu. Su'alu ta tambaya ta zargi kun wanda ko wallahu bil ilayhi la muqasim, wato lalle ana tambayar su. Abin ai yus'alna ko yus'aluna, ana tambayar su anil abati, daga karairayin da sun kai, allati araddu bi anna, ko wanda sun kabar da mutane da ita, wanda sun kabar da mutane da su. Wa min jumlatiha hadal wa, daga cikin jumlar karairayin da sun kai ko abubuwan da ba su da kyawu, wannan wa'adi na cewa ku bi wa hanyar mu mu ɗauki laifin. Kun gane? To ci gaba.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
To wala ma bayyana ta'ala at-takalifa, bayan da ya bayyana cewa ka faɗi kalmar shahada ɗaya bata isa ba sai ka Sai an azama aiki. Wanda kana kasaman mukallafin kuma ya ambaci nau'in wato nau'in kasusuwan waɗanda an kawa aka wa takalifi an ka aza musu aiki, wato mu'minai da kafirai da munafikai. Wa wa'ada lil mu'minin wa wa'ada lil mu'minina sadiqi mu'min as-sadiqi, wato yayi wa'adi ga mu'mini ne gaskiya, yayi masa wa'adin as-sawab al-azim, zai samu lada mai girma, wato ta samun aljanna. Wa au'ada al-munafiq, sannan ya kace munafiki wal kafiri da kafiri al-azab al-alim, yake za su samu azaba mai tsanani. Su aka ci biyu kenan ko? To bayan yayi wannan, zakara anna hada takalifa laysa muhtasan bin nabi, wato wannan kallafawa ba annabi da yanka zama ba, duk annabawa an yi musu. Wa ashabi da shi da sahabbansa, ba mu dai ba da shi da mu dai an ka azama ba, wa ummatuhu ko da shi da al'ummarsa, a'a hatta ya su ba nan zalika, har wannan shi wuya a ce mu da an kawo masalla biyar kaza da aku da azumi da menene, to ba mu dai an ka azamu wannan ba. Bal man qablahu kana kadalika, wanda an gabanin san annabawa da mutanen su haka kan ka aza musu, kamar Nuhu da Ibrahim wa gairi ma da wasansu. Fa qala, ga misali ne ya ce, wala kad arsalna nuha, lalle mu aiki Nuhu ila qaumi zuwa ga mutanensa, wa umruhu 40 sana, lokacin da an kamar shi annabi manzo yana da shekara 40 aw akthar ko abin da yake 40, domin babu annabi da ya anka aika gabanin 40 in ba Yahaya da Isa ba. Wanda bisa shi ya zauna cikin mutanensa alfa sanatin shekara 50 illa 50 amma sai shekara 50 kawai, wato 950, shekara dubu sai 50 kawai, wato kenan ya zauna shekara 950. Yad'uhum ila tauhidillah, yana kiran su zuwa kaɗai ta Allah kawai. Fa kazzabu, sun karita, ya mu dubu ko kuma kanmu mu ga shehunan mu kun san da kun wa haka mu tuba sai abin nan tufa mai kama, wato ruwa mai yawa, ai alma'ul kasir, ruwa mai yawa, fa kafa ya kewaye su, wa alahum ya ɗauke su, fa gari ko sun kanuta. Wa hum zalimuna mushrikuna, alhali su ne masu zalunci masu shirki. Kun fahimta ko? To abin nan kun ga takalifin nan yana da yawa. To ci gaba, ko an daina.
وأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Ko an daina wa shi kan Nuhu mun ka da shi wa ashaba safina da mutanen jirgi, wato waɗanda sun kai imani tare da shi, alladina kanu ma'ahu wa waɗanda sun kaban tare da shi cikin jirgi, wato waɗanda sun ka ɗauki jarrabawa suka ci. Wa ja'alnaha ayatan lil alamin, mun ka sanya jirgin ta zan abin kula lil alamin ga duniya, liman ba da ga wanda bayan su minan nasu cikin mutane. In asaw rasulahum, na cewa wato sabon wa'azi, in mun mutane sun saba mu manzon su, to ga abin da zai samu gare su. Wa ata Nuhu ba da tufani 60 sana, bayan haka nan da ruwa ya ɗauke, Nuhu ya komo ga ƙasa ya zauna shekara 60 kuma yana kira. Au a ƙasar ko abin da ya yawa haka ka fura na fa mutane suka yawa. An bayan an halaka na farko, don haka yake Adam na biyu. Wa dallat hadhihi al-qissa al-qasira, wannan qissa karama ta yi nuni ala tahammuli Nuhu, bisa ga hankurin da Nuhu yayi na ɗaukar wahala, wato takalifa da ya ɗauki, wato kallafawar wato kira, wa sabrihi da hankurin sa ala aza qawmi, bisa ga cutarwar da mutanen sun kai masa su da hadil mudda, tsawon wannan shekara 950. Walam yahin azmuhu, niyyar su ba ta yi rauni ba yawmin ko yini guda, ila an arahu Allah bi lakin hadar da Allah ya cutar da shi da halaka su. Eh, to ci gaba. Tare 60 da dubu da dubu ba biyar. Tare da dubu ba, wato ga 40 na farko, sannan ga abin nan ga dubu ba goma kenan, sannan ga 60, 1,500. 1,050, 1,050. To ci gaba.
Yawancin duk masu rubuta da masu wa'azi suna kamar arziki a kare. Kafin su gabanin su ba wani wanda ya so
Akwai su, akwai abin nan, akwai Adam da ƴaƴansa, akwai Idris, ba ta shine abin nan, da akwai shi, akwai Idris. To ci gaba.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To ga kissa ta biyu wadda ke nuna wa ɗaukar wahala. Wadhkur Ibrahim, ka ambaci Ibrahim, iz qala li qaumihi, lokacin da yake mutanansa, ibudullaha wa taqu, ku bauta ma Allah, ku kadaita shi kadai, wa taqu, ku ji tsoron shi, ku kare kanku daga azabar shi. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi muku, mimma antum alaihi, ga abin da kuke gare shi, min ibadatu asnam, ne dubbata mu gumaka. In kuntum ta'lamuna alkhair, in kan kun san abin da alkhairi min gairi daga abin da ba khairi ba, to ku aikata shi kenan. Wato ku bauta ma Allah kawai. Inna ma ta'budun.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
To abin da ya kamata dai mutane su sani, in an ce bauta ma Allah, ba wai sallah da ya bauta ma Allah ba. Duk abin da ka yi kamar yadda Allah ya ce, ka bauta masa, ko da ka ne. Kun gane ko? Inna ma ta'budun, wato Nuhu ya ci gaba da cewa da mutanensa, ba ya kire su zuwa ga bauta ma Allah ba. Ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awthana, wato bauta ma gumaka ɗaya kuke bauta ma in ba Allah ba. Ne Ibrahim, wato abin da kuke bauta ma inda ba Allah ba, wato gumaka ɗaya ne kuke bauta ma. Wa takhluquna ifkan, sannan kuna kakawa karerayi, wa quluna kadiban, kuna kakawa karerayi, domin wajen bauta ma gumaka sai an yi dokoki. Ko wanda ko dokoki da abin nan kenan, su ne abin nan
Na ɗaukar tsintuwa.
Na abin nan, in baka in wanda bai yi ce kwana ka bayan rashin lafiya ba, duk abin da ya mutu ya mutu dukiyar shi a kai da gumaka. Innal awtana shuraka lillahi, wa kenan gumaka sun za abokan tarayya ga Allah. Innal ladina ta'buduna min dunillah, waɗannan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su iya mallaka muku abinci, ba su da kawo muku abinci. Ai ya kadiruna an yarzuqukum, ba su iya ba ku abinci. Fabtagu inda Allah rizqa, saboda ku nemi arziki, ku nemi abinci wajen Allah. Wa abudu, ku bauta masa shi kadai. Washkuru lahu, ku yi godiya gare shi. Ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Saboda ku kadai ta shi dai, kada ku abin nan ku tafi ku abin nan da laihin bauta mu wani. To in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu, dan ko kun ka karyata ni, sai shi ne ke tukazzibu, in kun ka karyata ni kenan ba ku bi ni ba, ba ku bi abin da nake ba. Wala ya daura ni takazzibu, to karyata wanda kun kai ne ba za ta cuce ni ba. Wato ba abin da ya dame ni, ni na yi da manzanci ne, ba ni kun ka karyata ba, Allah kun ka abba ku bi ba. Fa kan kazzaba umam min qablikum, kuma wasu al'ummomi gabanin ku sun karyata annabawansu. Wato misal qawmin ka mutanen Nuhu sun karyata, wa adawa sun karyata, wa samud, samuda, waɗannan duk suna gabanin Ibrahim. Kazzabu rusulan, sun karyata manzannin su, wa lam yadurra rusula takdibun, ala hali karyata wannan sun kai da cikin annabawan ba, manzannin ba. Wa ma ala rasulil balagul mubin, sannan kuma babu wani abu akan manzo sai da i da manzanci, i da manzanci wanda an bayyana ne. Wato shi da aka yi wa qad ballagatu ilaykum, ko na isuwa muku risalata da manzancin Ubangiji na da aiko ni. Wa antum mukallafuna bi ittiba'i amri, ku an aza muku bin umarnin sa. In kun yi to idan kan ku, in ba ku yi ba ya rage gare ku. To awalan yarau.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
To awalam yarau, ba su gani ba su mutanen Ibrahim, ko alam tara, ba ku gani ba ku mutane na, inji Ibrahim. Kaifa yabdu Allahu al-khalqa, yadda Allah ke farawa halitta, Kun fahimta ko? Ai ya kullu qahum, wato shi halitta su da an tun farko ba da ya koya da komai ba. Da thumma huwa yu'iduhu, sannan kuma Allah shi ke mai da halittar nan kamar yadda ya fara shi bayan ya mutu. Ba ku ga haka nan ba? Inna zalika mazkur, wannan abu da an ka ambata min al-khalq al-awwal, na halitta ta biyu, ta farko da ta biyu, alallahi yasir, ga Allah abu ne mai sauƙi. Idza sahula lakum fahamul awwal, in ya fahimta, in ya sauka gare ku kuka gane da babu ku an kai ku. Ashe fa kai fa yake guna sali ya suke mutum na biyu na cewa in an mutu za a tashi. Alladhi huwa har wanda ya bayyana wa abyana minhu, ya bayyana daga na farko. Kun fahimta ko? Ashe duk wanda ya bayyana da an kai, idan an ce zai koma tashi bayan mutuwa, za sauƙin fahimta. Kul.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
To Allah ya ce ma Ibrahim, kulli qaumika, ka ce wa mutanenka, siru fil ardi, ku tafi zuwa a cikin ƙasa. Wato in ba ku yarda ku tafi ku gano. Fanzuru kayfa badal khalqa, ku diba ku ga yadda Allah ya fara halitta liman kana qablakum, ko liman kana qablakum ya kamata. Liman kana qablakum, ga wanda yake gabanin ku. Ko wa am kayfa badal khalqa, yadda Allah ya halitta liman kana qablakum ne, ga wanda yake gabanin ku. Wa amatahum, sannan kuma ya kashe su. Qablakum wa amatahum. Wato ku dubi yadda Allah ya kashe, ya fara halitta waɗanda a gabanin ku, sannan kuma ya kashe su. Thumma Allahu yunshi'u nash'atal akhirah, sannan kuma Allah yana ƙaƙawar wata halitta ta ƙarshe, wato bil qasdi fil nash'ati, wato ai, wato ashabul musalli. Thumma Allahu yunshi'u nash'ata, wato Allah na halittawa halittawa ne ƙarfi bin misali, wato wannan ya koma ambata shi don ya tabbata cikin hankalin mai saurare. Kamalu qudratihi ta'ala, wato kenan Allah na saba sabuwar halitta ce yake wa mutum. Kun wanda ko wa ilmuhu wa iradatuhu, sannan wannan cikar ilmin sa da cikar nuhin sa ya tabbata cikin wato hankalin mai saurare. Walam yaqul yu'iduhu, bai ce Allah yana fara halitta ya mai da shi ba, sai yake yin shi wannan tata. Kun fahimta ko? Don a nuna kenan kasusuwan waɗanda sun faɗi dudduge sai an tara su kuma koma wata halitta.
Yaran da mun kai magana kan kace man kana qablahu wa amata. Wannan ba magana ka ba ne.
A'a, kaifa Allah bada al-khalqa liman kana qablakum wa amatakum. Domin yana magana da mutanen sa shi Ibrahim.
To amma ai kana kaya abin da yake shi kai ne mai wannan magana.
Qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al-khalqa liman kana qablakum. Yau ka gane ko? To. To, ina ne? Liya ka shi din bal qala yin ko? Na ta aka kalli a halitta, wato kenan halittawa ta biyu kamar halittawa ta farko ce. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai ikon yi ne ga komi. Wa minhu al-bad'u wal i'adatu, farawa da mayarwa duka daga gare shi. Yu'adhibu man yasha.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Yu'adhibu man yasha, Allah na yin azaba ga wanda ya so azabta shi. Wa yarhamu man yasha, kuma yana tausayin wanda ya so rahama shi, abin nan tausayin sa. Wa ilayhi tuqlabun, zuwa gare shi kuma ake mayar da ku ya jama'a. Wannan dukan Ibrahim ne ke ce wa mutanen sa. To ci gaba. Ya ayyara. Ci gaba. Wa ma antum.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa Ma anta bi mujibin, ba ku zan masu buwaya ba, ba ku iya buwaya ubangijin ku an idrakikum, wato Allah duk inda kuke yana da ku yayi abin da yake so da ku. Fil ardi, cikin kasa, wala fi sama, haka nan cikin sama ba ku tsere masa. Law kuntum ziyada, kun zan cikin sama ba ku tsere masa. Ai la tafutuna, ba ku iya buwayar sa. Wa ma lakum min dunillahi min wali, ba ku da kuma wani masoyi, wani wali yamna uku min wanda ke hana ku daga azabar Ubangiji. Wala nasir, ko wani mai agaji yansu kuma wanda zai taimake ku mai azabi daga azabar shi. In dai ba ku yi abin da yake, babu wani wali da ke iya kare ku, babu wani mataimako. Wali asali wato abin nan dan uwanka wanda yake yana taimakon ka, kamar dan ami da sauran dangi. Nasiri mataimaki ko wani iri, kullum ana gabatar da wali akan nasiri, domin wali ya yi kusa gare ka, kake ƙoƙarin ya taimake ka. To ci gaba.